Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a ko da yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. A yau ma na kawo muku sababbin rahotannin duniyar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Barcelona ta sha kayi wato wajen yunƙurinta na dawo da Lionel Messi. Lisandro Martinez ya yaba wa Cristiano Ronaldo kuma ya aika saƙo ga magoya bayan Manchester United. Barcelona tana la'akari da magoya bayanta wato da za su je Milan domin wasanta da Inter Milan. Erik ten Hag ya bayyana abin da Cristiano Ronaldo zai inganta bayan nasarar da Manchester United ta samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu kamar yadda kuka je mun karanto muku. Amma kafin nan, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi mana subscribe, a danna alamar like akan wannan bidiyo namu, sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, kada yi cikakken rahotannin. Erik ten Hag ya bayyana abin da Cristiano Ronaldo zai inganta bayan nasarar da Manchester United ta samu. Erik ten Hag ya ɗage cewa Cristiano Ronaldo wato ya jajirce matuƙar wato kan aikin da yake ginawa Manchester United, kuma yana jin cewa ɗan wasan gaban ya fara tafiya da salonsa. Ronaldo ya samu matsala a wasannin share fage na kakar wasa ta bana, inda ya buga wasa mintuna 45 kacal a fara kakar wasa ta bana, kuma bai buga wasannin da suka taka wato suka karya ba a kakar bana. Ɗan wasan mai shekaru 37 ya matsa ƙaimi don canza wuri a wato lokacin bazara, kuma ya rasa yawancin wasannin share fage kakar saboda dalilin na wato kashin kansa. Amma kasancewar ya ci gaba da zama a Old Trafford, a hankali a hankali yana samun wato ƙafafunsa a ƙarƙashin Ten Hag. Ya fara wasa karo na biyu a jere da Sheriff a wato Moldova, kuma a ƙarshe ya samu damar cin ƙwallonsa ta farko a kakar wasa ta bana, inda ya zura a bugun daga kai sai mai tsaron raga wato penalty. Ronaldo ya ƙara wato shagaltuwa kuma ya yi murnar ƙwallonsa cikin farin ciki, kuma Ten Hag yana ganin wato jajircewa daga wato gabansa da kuma inganta wato dangantakarsa da abokan wasansa. Ya himmatu sosai ga wannan aikin, ya jajirce sosai ga wannan tawagar, yana da hannu dumu-dumu wato yana kuma da alaƙa da ke wato tattare da shi, kuma yana gina alaƙa, don haka na yi farin ciki da hakan, in ji shi Erik ten Hag. Rashin wato zura ƙwallo a raga Ronaldo a bana ya wuce sama da wato sa'o'i 5.5, kuma ya rasa matsayinsa a ƙungiyar ta wato Premier, amma Ten Hag yana da wato ƙwarin gwiwar cewa zai dawo da zura ƙwallayensa a raga idan lafiyarsa ta ƙara kyau. A gefe guda kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana la'akari da magoya bayanta da za su je Milan domin wasa da Inter Milan. FC Barcelona na ƙidaya magoya baya wato goyon bayan magoya bayanta da za su yi wato balaguron don marawa ƙungiyar Zabi baya a wasan wato gasar zakarun Turai na gaba da Inter Milan a ranar 4 ga watan Oktoba. Wasan da ƙungiyar za ta yi da ƙungiyar Italiya na iya zama wato mabuɗin samun ƙafa ɗaya da rabi a cikin jerin ƙungiyoyi 16 wato na matakin gaba da rukuni. Shi yasa wato ƙungiyar magoya bayan FC Barcelona ke baiwa wato mambobi da magoya bayanta damar halartar wasar tare da wato zaɓin tafiye-tafiye guda uku. Za a yi tafiya ta rana Wato ta jirgin sama zai tashi da safe da ƙarfe 4 kuma zai dawo da wato zarar wasan ya ƙare. Wasan zaɓin yana lashe biyu wato Euro miliyan 276 ga membobi da kuma wato Euro wato 335 ga magoya baya. Zaɓi na biyu shine jirgin sama na dare ɗaya a ciki wato otal, wanda wato farashin Euro miliyan 498 ga membobi da kuma wato Euro miliyan 598 na magoya baya. A ƙarshe, zaɓi na uku shine mafi wato tattalin arziki tare da balaguron koci, wanda zai tashi a daren Litinin daga Barcelona kuma zai dawo da zarar wasan ya ƙare. Farashin wannan zaɓi shine Euro miliyan Euro 60 ga membobi da kuma 75 ga magoya baya. Dole ne a ƙara farashin tikiti wato Euro miliyan 30 akan duk farashin tafiyar. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labarun ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Lisandro Martinez ya yaba wa Cristiano Ronaldo, ya aika wato saƙo ga magoya bayan Manchester United. Lisandro Martinez ya yarda cewa yana matuƙar alfahari da cewa magoya bayan Manchester United sun ƙirƙiro masa waƙa. United ta sayi Martinez kan kuɗi fan Euro miliyan 46.8, wanda ya kai fan miliyan wato 55.3 kan kwantiragin shekara 5 da ƙarin shekara ɗaya a matsayin zaɓi, kuma ɗan wasan bayan ya zama ɗan wasa da aka fi so wato bayan ya rufe masu wato sukar da ke da wato shakkun zai iya take leda a gasar Premier. Martinez ya zama mai tsaron baya na farko a Manchester United, kuma ayyukansa sun sa ya zama ɗan wasa mai farin jini a cikin filayen wasa. Magoya bayan United sun yi wa Martinez murna tare da cewa "Argentina, Argentina" a ranakun wasa, kuma an tambayi ɗan wasan game da wannan rera taken ranar Alhamis. United ta doke FC Sheriff da ci 2-0 a gasar cin kofin wato Europa, kuma Martinez ya tattauna kan rawar da ya taka bayan wasan. "Mun samu maki uku, don haka yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Muna aiki tuƙuru a kowace rana a cikin horo. Don haka a yau Sancho ya zura ƙwallo mai ban mamaki, amma yadda muka buga wasan ya wato ƙayatar," Martinez ya shaidawa wato MUTV. "Mun san girman Cristiano Ronaldo, yana da muhimmanci a gare mu kuma ya zira ƙwallo a daren yau saboda ƙwarin gwiwa da kuma wato ƙungiyar. Na yi matuƙar farin ciki kuma na ɗan yi mamakin wato ƙauna daga magoya baya, amma a lokaci guda ina jin alfahari sosai don zuwa na nan zuwa kulob ɗin mafi kyau a duniya, kuma mutane suna cewa Argentina, Argentina. Don ni abin ɗan mamaki ne. Godiya ga magoya baya saboda goyon bayan da suke bayarwa." Kamar dai yadda ake ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa, duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Barcelona ta sha kaye wato wajen yunƙurinta na dawo da Lionel Messi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha kaye a yunƙurinta na dawo da Lionel Messi ƙungiyar a shekara mai zuwa. Kwantaragin Messi a Parc des Princes wato Paris Saint-Germain wato zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, amma a cewar L'Equipe, PSG na ƙoƙarin sabunta shi. PSG ta riga ta mallaki wato zaɓin tsawaita kwantiragin Messi da wata shekara, amma L'Equipe ta ruwaito cewa tana da ƙwarin gwiwa sa wato Messi ya saka hannu na tsawon shekaru 2. Lionel Messi a PSG: ƙwallaye, taimako wato sakamakon wasanni da ya buga a shekara ta 2022 zuwa 2023 sun nuna wato makomarsa mai kyau. Hakan zai tsawaita yarjejeniyarsa har zuwa shekara ta 2025 idan zai cika shekara 38. Messi ya kammala komawa kyauta zuwa PSG a bazara.
Da ta gabata bayan ya kasa sanya hannu kan wato sabon kwantiragi da Barcelona. Shahararren ɗan wasan Argentina ya karya kusan wato kowane tarihi a cikin shekara sama da 20 a Nou Camp, inda ya zura ƙwallaye 672 masu ban mamaki a wasanni 778. Sai dai Barcelona ta kasa sanya hannu kan wata wato sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan, musamman saboda dalili na kuɗi, wanda ya kai ga babban tauraron wato manema labarai na bankwana da Messi ya shafe da kuka. Tun daga lokacin ne wato ake ta alakanta Messi da koma Barcelona, kuma shugaba Joan Laporta da kuma coach Xavi ba su yi wani zaɓin a zo a gani ba ko wato na komawarsa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada dai a manta danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa wato a koda yaushe tare da ni Sadiq Abdullahi. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.